Kamar yadda kuka ji, wannan matashi ya fito yana bayyana ra'ayin shi a shafukan sada zumunta. Wannan mutum mai sanye da blue ɗin riga da kuma wacce matar ta kusa da shi soja ne. Shi ne mutumin babban janaral ɗin soja ne mai ritaya wanda 'yan bindiga suka sace shi suka yi cikin daji da shi. Bayan sun sace shi, shi da mai ɗakin shi, 'yan bindigar sun buƙaci kafin su saki wannan tsohon soja da matar shi sai gwamnatin Najeriya ta siya musu babura, sannan kuma ta saki 'yan uwansa da aka kama kafin ta sake su. Inda mutane suka fito suka yi ta bayyana ra'ayinsu kamar yadda kuka ji daga bakin wannan matashi wanda ya wallafa wannan bidiyo a shafin shi na sada zumuntar TikTok, inda yake cewa shi fa baya goyon bayan a yi sulhu da 'yan bindigan nan, domin kuwa laifin wannan sojan ne wanda a lokacin da yana sanye da kaki kuma yake da ƙarfin faɗa a ji da kuma iko, bai tsaya ya yi amfani da damar shi wajen ganin ya yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ba, inda ya tsaya kare dukiyar shi da kuma abin da zai samu bayan ya yi ritaya. Yanzu ga shi nan ya yi ritayar kuma 'yan ta'adda sun sace shi, sannan kuma ba ma dukiyar suke buƙata ba, 'yan uwansu suke buƙata da a sake su sannan a biya su da babura da kuma kuɗaɗe, in ba haka ba su kashe shi su kashe matarsa. Inda wannan matashi ya fito ya bayyana ra'ayin shi yake cewa shi fa da a sako waɗannan ragowar 'yan ta'addan su dawo suna kashe mutane, to fa gwara a shiga dajin a yi yaƙi ko a kashe su ko kuma su kashe waɗannan ɗin da suka kama suka yi garkuwa da su. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna ganin ya dace a yi sulhu da 'yan ta'adda a saki 'yan uwansu da aka kama sannan kuma a biya su kuɗin fansa, ko kuma kuna bayan maganar wannan matashi wanda ya ce gwara a shiga yaƙi daji a yi ta ta ƙare, duk ma abin da zai faru ya faru? Ku bayyana mana ra'ayinku kan wannan batu.